بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abinda zan yi magana a kansa a wannan mahalli mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, ita shine mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin ne magana akan mu'ujiza, akwai buƙatar yin shimfiɗa wadda za ta taimaka wajen fahimtar abin. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Fatiha ya faɗa mana sunaye guda biyu, shine Ar-Rahmanir Rahimi. Wannan Rahmanir Rahimi ɗin nan shine mai rahama mai jin ƙai. Ma'anar wannan, duk abin da ka gani a duniya ko a alam, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi shi ne ni'ima ga wani abu, ko kuma shi, wato shi aka yi wa ni'imar. Daga abin da aka yi wa ni'ima sai abin da shi aka mai da shi ni'imar. Kuma shi kaɗai ne wanda duk abin da iya wa halitta ba shi da buri a ciki. Kawai tsantsan falala ce da rahama da jin ƙai komai, kuma ya masa komai. To daga cikin ni'imar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wato iri biyu ce. Akwai ni'ima da ake kiranta an-ni'matul mutlaqa, akwai kuma ni'imar da ake kiranta mutlaqun ni'ima. Ita an-ni'matul mutlaqa ita ce ni'ima gama gari wadda Allah ya haɗa masoyi da wanda baya so duk ya musu. Daga cikin ita wannan ni'ima an-ni'matul mutlaqa ɗinnan akwai samarwa, abinda da ba shi aka samar da shi. Wannan ni'ima ce. Ba abin da yayi wa Allah, ba abin da wani nasa yayi wa Allah, Allah ya ji daɗi shi, kawai tsantsar falala ce ya samar da abu da ba shi. Ni'ima ta biyu, bayan an samar ɗin sai kuma aka samar masa da abin da zai lamunce masa ci gaba da rayuwa. Alal misali, an halicci ƙasa, yanzu gashi a kanta muke tafiya. An halicci sama, ta yi mana rumfa. An halicci iska, ita muke shaƙa. An halicci ruwa, shi muke sha. An yi abinci da ƙasa take fitowa, shi muke ci. Wannan su ne suke lamunce wa mutum rayuwarsa ta ci gaba. Sannan an samar da magani, in rashin lafiya ta shiga ya yi amfani da shi sai lafiyar ta dawo. Wannan ni'imar gama gari ce da masoyi da muƙiyi duk yi musu aiki. Sannan a cikinta akwai ni'ima ta dukiya da tamkini, iko. Wannan duk Allah yana ba da shi ga masoyi da wanda ba masoyi ba. To ita kuma mutlaqun ni'ima ita ce wadda Allah baya ba da ita sai wanda yake so. Fa ita ne Ubangiji yake aiko annabawa alaihimus salatu wassalam su zo Ya sauka musu littattafai don su tsora ɗan adam ya tafi a inda Allah yake so. To shi ɗan adam ɗin nan da aka halicce shi, aka kuma samar masa abin da zai lamunce masa rayuwa, to sai kuma aka ƙera masa gangar jiki wacce ta bambanta ta sauran halitta. Zubinsa ya bambanta sau shi ma ni'ima ce. Sannan wata ni'imar sai aka yi masa ado da hankali, aka girmama shi. Hankalin nan da shi yake tunani, da shi yake yin tanadi, da shi yake bambance mai kyau da mara kyau, da shi yake sanin muƙiyi da masoyi. Baiwa ce wadda Allah duk ya haɗa da mai wanda yake so da ba su duk ya musu. Amma saukar da littattafai da aiko da annabawa alaihimus salatu wassalamu ni'ima ce wacce sai wanda ake so. To idan an aiko su alaihimus salatu wassalam, wanda ake so shi za a buɗe zuciyarsa ya karɓa. Shi za a buɗe zuciyarsa ya karɓa. Wanda ba a so kome zai gani ba zai karɓa ba. To don haka wa'anda aka aikowa annaba alaihi salatu wassalamu, saboda an ba su hankali, to an yi musu abin da zai tallafe su akan ya taimake su wajen karɓar wannan alheri Ubangiji ya tsara. Farko hankali. Shi sa annabi alaihi salatu wassalamu da yawa wanda suka ja, suka yi tunga, suka yi tawaye wajen abin da ya zo da shi, yakan ce ku kyala wani, na ga yana da hankali. Khalid ibn al-Walid ya tsaurara, sai annabi ce ku rabu da shi, yana da hankali, hankalinsa zai kashi zuwa daidai, kuma hakan aka yi. To wannan hankali da aka ba mutum kuma aka aiko da annaba alaihi salatu wassalamu, to akwai matakai na karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da muke ta karantawa a tarihi cewa an aiko annabi alaihi salam, malaka Jibril ya zo ya same shi a cikin kogon Hira. Da ya same shi a kogon Hira, ya zo da ayoyi na Alkur'ani, shine iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Annabi sai taho gida yana cewa mai ɗakin sana na Khadija radiyallahu anha, zammilini zammilini, ko dassirini dassirini, lulluɓe ni lulluɓe ni. Sai ta gan shi alayhi salamu yana rawar jiki, sai ce inni akhafu ala nafsi, ina jin tsoron kar wani abu ya same ni. Sai ta ce kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, ta rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa tuksibul ma'duma wa taqrid daifa wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa tasdiqul hadisa. To wannan abin da ta faɗa wasa alaihi salam, sai ta ɗauke shi ta tafi da shi gurin Waraqat ibn Nawfal. Shi kuma malami ne wanda yake karanta, yake rubuta littattafan annaba da suka wuce a Taura da Injila, yana cikin hunafa, an yadda yana da masaniya akan wahayi. Annaba sai wannan aka je da shi gurinsa, ya ce faɗa min me ka gani. Da ya faɗa sai ce haza namus ko hazan namus lazi unzila ala Musa, wannan irin wahayin da aka yi wa Annabi Musa ne alaihi salam. Abin da nake so mu fahimta a nan, annabi alaihi salamu Allah ya masa zubi, ya tsara shi. Wannan wahayi da ya sauka ya sani, amma wannan matakan da ya ɗauka don ya tallafi hankalin ɗan adam ya saurin karɓa ne. Inda ya zo kawai ce wahayi aka mun ya shiga cikin mutane, to hankali zai ƙi karɓa, za a yi ta rigima. Amma sai aka bi ta hanyar wanda duniya ta yadda ya san wahayi, ya san irin yadda ake yin wahayi, to sai ya faɗa wa duniya ce wannan wahayi aka masa, don a sauƙaƙa wa ɗan adam hankalinsa ya karɓi saƙon. Shi sa annabi alaihi salam ya yi wannan. An samu wannan da sai abubuwan da aka dogara da su aka kuma ba da gaskiya. Waɗansu Sun ba da gaskiya da Annabi alaihi salatu wassalamu ta hanyar ganin gundarin abin da ya zo da shi na musulunci. Saƙon suka karɓa, suka kalle shi, suka ga bayan da za a bar wannan. Daga cikin mutane wanda suka samu wannan shine Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shine abokin Annabi alaihi tun daga tasowa. Ya aboce shi kafin musulunci, kuma ya aboce shi bayan zuwan musulunci. Bai taɓa rubuwa da Annabi alaihi in ba larura ba, radiyallahu anhu. To shi da aka Annabi alaihi yana zuwa da musuluncin, abin da ya fara kallo tsuran musuluncin kawai sai ba da gaskiya. Ɗaya kenan. Waɗansu kuma ba tsuran abin da ya zo da shi ba suka ba da gaskiya, suka kalla suka ba da gaskiya ba. Siffofin Annabi alaihi da halayensa. Ita kuma Nana Khadija radiyallahu anha wannan yana ciki. Domin da ta tashi sai ta lissafa masa siffofi na kirki. Ta ce da shi, innaka latasilur rahima, kana sada zumunci, wannan siffa ce mai kyau. Wata hamilul kalla, kana ɗaukan nauyi. Wata inu ala nawa'ibul haq, duk abin da ya taso mutane ka san na gaskiya ne kana shigewa gaba sai ka ga buƙatar su ta biya. Sannan tuksibul ma'aduma, wanda ba shi da shi kana ɗaukan abin ka ka ba shi. Wata ƙarar daifa, in aka yi bako za ka yi ina ka saka ina ka ajiye, za ka yi masa sha tara ta arziki. Wata sidiqul hadisa, in ka tashi magana gaskiya kake faɗa. Ita wannan sallallahu abin da ta kalla kenan kawai sai ta ba da gaskiya. To waɗansu kuma, wato Hirakalu, lokacin da aka kai masa saƙon Annabi sallallahu abin da ya fara tambaya, bima ya amurukum, me yake umarta ku da shi? Shine masu hankali su duba zunzurutun abin da aka zo da shi, shi suke kallo. To sai Abubakar radiyallahu anhu yana cikin wanda suka ba da gaskiya saboda da wannan. Nana Khadija radiyallahu anha ta ba da gaskiya ta hanyar wato siffofin Annabi alaihi salam da ɗabi'unsa kyawawa sallallahu alaihi wasallam. To waɗansu kuma ba da gaskiyarsu sai ta hanyar mu'ujiza. Shine shimfiɗar da nake so daman dai, mu'ujiza. Ya ga abin da ya saɓa wa ƙa'ida, ya saɓa wa al'ada, to sai ya miƙa wuya. To ita mu'ujiza wadda zan yi magana a kai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ake kira mu'ujiza shine harƙul al'ada, abin da ya saba al'ada, abin da aka saba gani ya saba shi, ya saba shi. To ba abin ba zai zo ba sai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu idan maharbi ya ɗauko kibiya ya harba, ya ta fita daga ikonsa kuma. Ya ce da ita dawo bai isa ba, ya ce kauce kake taɓa wani za bai isa ba. To ita mu'jiza haka take, tunda Ubangiji ne mai abin a harba sai ya da shi. To da haka ita mu'jiza kalma ce ta Larabci wadda take ɗaukan a ajaza, a ajaza ya gajiyar, ya ujizu yana gajiyarwa. To iri biyu ce ita mu'jiza. Akwai mu'jiza wacce take cikin ikon ɗan adam zai iya, amma kuma a danne shi ba zai iya ba. Ubangiji ya fi ƙarfinsa ba zai iya ba. Wannan nau'i ne na mu'jiza. Akwai kuma nau'in mu'jiza wanda shi kuma ya fi ƙarfin ɗan adam, babu yadda za ɗan adam iya zuwa da irinsa. To Annabi alaihi dukkan biyun ya zo da su. Ya fi duk sauran annaba alaihi salatu wassalamu yawan mu'jiza. Ya Sheikh Ibrahim Al-Laqani yake cewa mu'jizatuhu kasiratun gurar min ha kalamullahi mu'jizul bashar. Mu'jizojinsa suna da yawa masu farin feci. Daga ciki akwai zancen Allah mu'jizul bashar wanda ya gajiye da ɗan adam. To wannan mu'jizoji guda biyu wadda ɗan adam zai iya amma ƙudura ta hana shi, daga ciki akwai burin mutuwa. Ubangiji ya ce da Yahudawa, in kun ce ku ne masoya Allah, To fatamannawul mauta in kuntum sadiqina. Ku yi burin mutuwa an gaskiya kuke. A wani gurin Allah ya ce walan yatamannahu abadan. A wani gurin ya ce wala yatamannawnahu abadan. Wannan mu'jiza ce. Ku ce ku yi burin mutuwa, ya ce har abada ba za su yi wannan ba. Dan adam zai iya cewa ina burin mutuwa, amma an hana. Har yau in dai Yahudi ne wani abu ya haɗa ku da shi ka ce i burin mutuwa, la ba zai ba. Akwai almajirin gidanmu ana ce shi Malam Garba. Lokacin kantin Kwari tana cike da kwarori da Yahudawa fal ana ciniki, sai je sai atamfa. Ana hada-hada sai ba wa mai abun kuɗi sai saka cikin kuɗinsa. Da ya gama ce miƙo mu atamfa, ya miƙo, sai ce kawo kuɗi, ce ina baka. Sai ce bai bashi ba. Sai ce to ka yadda za ka yi burin mutuwa zan biya ka. Sai ce in dai wannan kake so na yi, sai dai duk kayan kantin nan bar maka so ma ba zan wannan ba. A Kano aka yi ce ka kwashe kayan kantin gaba ɗaya fi mun sauƙi akan na faɗi wannan kalmar. Ta wannan mu'jiza ce fi maqduril insan, amma ƙudura ta hana shi. Daga ciki akwai Alƙur'ani. Ubangiji ya ce fatu bi suratin min mislihi, ku zo da sura kwatankwacin Alƙur'ani. Larabawa suna jin zalaƙa, suna jin hazaƙa, suna jin fasaha ta magana, sun ƙware, sun goge. Amma Ƙur'ani da izo sai Allah ya ce fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat. In kun ce ƙirƙirar Ƙur'ani aka, ku zo da surori 10 kwatankwacin Alƙur'ani ƙirƙirarru.